Akwai abubuwan da suke sabbaba cututtukan zuciya kuma suke lalata su. Waɗannan abubuwan duk wanda ya zauna da su za su yi ma zuciyarsa illa ƙwarai da gaske. Na farkon su shine jahilci game da addini. Duk wanda bai zuwa ya koyi addininsa, ko da ya ji ne ko ya koyo ko ya tambaya, idan mutum baya wannan to lallai ya ba shaidan dama ya shiga zuciyarsa yanda ya ga dama. Saboda babba abin da zai faru shine zai zo yana kalla abubuwa a baibai. Za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda ya ce ai, sai ka ce kai, amma an ka duba abin psychologically to kaga ashe ya nuna ka san adireshin ka na jahilci a cikin addini. An muku misali ɗaya, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan 1 ga watan Zulhijja ya shiga, duk mutumin da zai layya karye me? Karye aski. Na biyu karye me? Kada yanke kumba. Sai ce do you mean in zauna cikin datti for 10 days? Wani zai iya gaya maka haka. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan akwai rashin sani. Ko da bai san aya da hadisin ba, a hankalce a matsayin shi na musulmi ya kamata haka ya zama mai izina. Saboda ana so a gaya maka akwai wani zaman da za ka yi a kabari baka da wanda zai taje maka kan ballantana ma ya yi ma askin. Faratanka sai sun fito zaƙo-zaƙo a cikin rami don su za su ci gaba da girma, ba za su tsaya ba. To shi yasa aka ce kai na kwana 10, saboda idi da zai zo, in ma aikin haji kaje za a kamanta maka kiyama ne, in ma a nan gida kake kiyama za a kamanta ma. Shi yasa ake kamanta ma wannan tsayawa cek ɗin da alaman kabari. Wannan layyan da za ka yi ana so a koya maka fansa ne ga wannan dattin da ka ɗibo na zunubai. A hankalce ma kenan kafin ka je cikin nassi. Haka abin yake. Idan a nan kake sai ran sallah za ka yi aski ko? Ran sallan nan gaba ɗaya haka za ku taru ku fita wajen gari don ku baro gidajenku, ku fita daga inda kuke juma'a, don a nuna muku akwai ran da za ku fita gaba ɗayanku, za a zo a ce hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. An gane ko? Dukka za a tara mutane a fidda su. Shi yasa idi in ya zo za ku fita, rana ake tuna muku. In ko har ka iya zuwa aikin hajji ma, to ai kai fi cancanta ka fahimci wannan fiqihun. Saboda kana nan in namiji ne tsirara kake daga kai sai wannan kyallan. Kana mutuwa da wuya kai sallah a Madina ko a haramin Makka, ba wai kwana ba, a'a ba ma sallah ɗaya ba, in za ka yi wata insha Allahu da wuya ka samu sallah ɗaya ko biyu, kila sai ka ji an ce as-salatu alal amwat, ba ma mayyit ba, amwat jam'i za ka rinka ji. Daga nan wurin naɗe ka za a yi ka tafi kenan, ba mai ƙara ganin ka, sai kuma ran da za ka zo da ayyukanka. To shi yasa a wannan idan mutane suka jahilci addini to zukatansu za su lalace. Duk wanda ya zauna bai karatun addini to tabbas ya gayyato ma kanshi mutuwa da lalacewan zuciya.